Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Saifuddin kuwa ya ce, "Wow, meat pie kike yi, Umma?"
Kafin ta ce komai ya sa hannu ya ɗauki ɗaya, don shi ma yana son shi sosai.
Ba shiri ya saki yana yarfar da hannu kamar ƙaramin yaro. Ya kalli Umma ya ce, "Umma, sai ki ce min ai da zafi." Murmushi Umma ta sannan ta zari tissue ta saka mishi a ciki tana faɗin, "Ai punishment ɗinka ne na yi. Ka samu ƙaramar ƙanwarka sai faɗa kake mata." Saifuddin da ya karɓa ya ce, "Umma, Nusaiba ce ta cika katsalandan. Ai ba a son raina ne mata faɗa ba, ba ta ji ne." Nan ya kai meat pie ɗin bakinsa ya ci, ya ce, "Umma, ya yi daɗi sosai, a ajiye mana ni da Jamil. Kin san shi ma yana son shi." Ta ce to kafin ta ce to. Sannan yake tambayar ta ina Abba, ya kira sa ne ya ce yana son ganin shi. Ta ce mishi yana ɗakinsa. Nan ya bar kicin ɗin ya tafi sama zuwa ɗakin Abban. Nusaiba kuwa tana fita ta hango Jamil ya tsaye da Zara yana tambayar ta me aka yi mata take yin kuka. Ai kuwa sai ta haɗiye nata kukan sannan ta ƙarasa gurinsu ta ɗan saki fuska ta gaida shi. Jamil kan bai iya amsa gaisuwar ba, sai tambayar ta yayi me aka yi ma Zara take yin kuka. Dan ya ga Zara ta ƙi ta ce da shi komai. Nusaiba ta ce, "Ba komai, cin karo ta yi da Yaya Saif. Shi ne ya mata faɗa, bayan kuma ba da gangan ba ne." Tsaki ya cike da damuwa sannan ya ce, "Na rasa me yake damun Saifuddin wallahi. Hatta baƙuwa ma baya raga mata. Wane irin abu ne wannan?" Ya ja tsaki ya ce, "Please Zara, ki yi haƙuri kin ji?" Ya faɗa cikin muryar rarrashi yana mai kallon ta. A hankali ta gyaɗa masa kai alamar ba komai. Ya kalli Nusaiba ya ce, "Ina za ku je ne?" Ta ce, "Wallahi za mu Granny House ne." Ya ce, "Mu je na sauke ku to." Ta ce, "A'a wallahi da ka bar shi, direba zai kai mu. Ka gan shi har ya fitar da mota, mu kaɗai yake jira tun ɗazu." Ta ƙarashe maganar ne ɗauke da ɗan murmushi a fuskarta. Shi ma Jamilu ya yi murmushin ya ce, "To a gaida Hajiya." Ta ce za ta ji sannan suka wuce. Ya bi su da kallo har sai da suka shiga mota suka wuce sannan ya sauke numfashi a hankali. Tare da ciro wayarsa a aljihu ya kira Saifuddin. Bai ɗaga kiran ba sai katse kiran da ya, hakan ya ba shi cewar yana tare da Abban ne. Nan ya je ya jingina a jikin motarsa yana jiran fitowarsa. Jim kaɗan sai gashi ya fito yana cin meat pie, har ya cinye wancan ya sake karɓo wasu biyu a gurin Umma. Ya ƙaraso gun Jamil yana faɗin, "Ai na ɗauka ofis ka je baka same ni ba, ashe nan ka zo." Jamil ya ce, "I kam, ofis na je ban same ka ba, na san kana nan gida shi yasa na biyo ka." "To da ka biyo ni me zan maka?" Ya faɗa yana ci gaba da cin meat pie ɗin shi. Jamil ya ce, "Sophie ce ta same ni a ofis tana kuka wai jiya kun yi faɗa. Na baka haƙuri." Ɗan taɓe bakinsa ya ce, "Sophie ta kasa fahimta ne Jamil. Ita lalle fa sai mun je mun samu Abba sannan ta gaji da zaman hotel. Gurina za ta dawo da zama a nan gidan. Kullum sai ta dame ni da zancen nan. Tun ina lallaɓar ta har jiya ta ban haushi na yi mata faɗa." Jamil ya ce, "Saifuddin, dole ne ta dame ka. Ta fa bar iyayenta cikin tashin hankali ta gudo ta bar su saboda kai." Ya ce, "To ai ni ma cikin tashin hankali nake. Ban san ta yaya zan tunkari Abba da zancen ba, kullum cikin tunanin neman mafita nake. Ka bar ni in ji da abu ɗaya mana, haba. Ai tun da na ce zan aure ta zan aure ta ko a ɓoye ne." Jamil da ke kallon sa ya ce, "Ko a ɓoye ne?" "Of course, dan na tabbatar ko na gaya Abba ba zai bar ni na aure ta ba. Gwanda kawai na aure ta a ɓoye. Sai ka shirya, next week za mu je a ɗaura mana aure ni da ita." Jamil ya ce, "Hmm, amma dai da wasa kake ko?" Hararsa Saifuddin ya ce, "Na taɓa maka wasa irin wannan?" Jamil ya ce, "Baka taɓa ba, amma baka gudun Abba ya ji? Sai dai an kai ne munafikin," Saifuddin ya faɗa. Jamil ya shiru yana mai kallon Saifuddin, ya san tabbas da ya faɗa zai aikata ɗin. Ya ce, "To ba da ni ba, ka nemi wani abokin, ni kam ina jin kunyar Abba ranar da asiri zai tono. Ban san da wane ido zan kalle shi ba. Na haka tun yanzu babu hannuna kuma babu ƙafata." Kallonsa Saifuddin ya tare da taɓe bakinsa ya ce, "To sai me? Ai ba dole sai da kai za a ɗaura auren ba. Da kaina zan nemo dattijawan da za su zama waliyanmu."
Jamil ya ce, "Allah ya taimaka. Ni da ina ka sami meat pie ɗin nan, sai ci kake yi ka hana ni." Ya ce, "Ranar aurenmu da Sofi za ka ci har ka ture in ka je, amma a gidana na GRA da zan siya can za a yi fatin Sofi ta tare a can." Da haka ya sa ƙafa zai yi ficewar shi, Jamil ya riƙo shi da sauri ya ce, "Ina za ka je ka bar ni da haɗiyar yawu wai? Da gaske ba za ka ban ba?" Murmushi Saifuddin ya tare da janye hannun Jamil daga riƙon da ya mashi. Ya ce, "Je ka gun Umma tana kicin ka karɓo mana namu gaba ɗaya." Ya ce, "Sai dai mu je tare dai." Da mamaki Saifuddin ya ce, "Au ka ji mun gidan baƙonka ne? Allah idan ba za ka je ba ni tafiya ta zan yi, ina da abin yi. Patients suna jira na a asibiti." Ya yi kyau abun 'yan rashin mutunci ce ko? Jamil ya faɗa kana ya shiga ciki ya karɓo nashi shi kaɗai. Ya fito yana ci ko gefen Saifuddin bai kalla ba ya je ya shiga motar shi ya wuce. Saifuddin da ke kallon sa ya murmushi tare da girgiza kansa. Sannan shi ma ya je ya shiga tashi motar ya wuce. Don wanda ya ci ma ya ishe shi. Su Zara kuwa a cikin mota kafin su iso sosai Nusaiba ta ba ta haƙuri. Hakan ya sa ko da suka isa gidan Hajiya fuskar su wasai kamar ba abin da ya faru. Wacce aka kira da Hajiya ta tarbe su da murna tana musu lale marhaba. Nan take kuma sai ta sha toka ta ce, "Ai na manta, fushi ma nake yi da ke Nusaiba. Tunda kika dawo Kaduna nake ta sauraron zuwanki. In ji labarin ya kika baro mutan Kaduna. Amma shiru har aka share sati 2." Da sauri Nusaiba ta ajiye saƙon da Umma ta ba su ta je ta rungume Hajiya tana faɗin, "Haba dai Hajiya, ya haƙuri, kin san Islamiyya muke zuwa shi yasa, sannan kin san ba kowa muka yi marmarinta ake yi kafin a zo kanki." Au lalle wannan baƙuwar ina take ne in ganta, da me tafi ni? Hajiya ta faɗa tare da janye Nusaiba daga jikinta tana kallon Zara wacce ta yi ƙasa da kanta ɗauke da ɗan murmushi a fuskarta. Tana wasa da 'yan yatsunta. Sannan muryarta a hankali ta gaida ta cikin harshen Fulatanci. Hajiya ta amsa tare da kama hannunta suka zauna kan doguwar kujera. Ta dafa kanta tana kallon ta ɗauke da murmushi. Ta ce, "Zaran Inno." Nan ita ma ta yi mata Fulatanci. Zara ta amsa mata, dama Hajiya ta iya sosai. Nusaiba da ke kallon su tana jin abin da suke cewa amma maidawa ne kawai bata iyawa. Yusra dai kam komai bata ji sai kallon su kawai da take yi, fuskarta a shagwaɓe. Ta tafi jikin Hajiya wai sai ta gaya mata me suke cewa. Don haka take da Umma. Ba halin Umma ta yi Fulatanci tana kusa sai ta ajiye mata rigima ita sai an fassara mata abin da aka ce. Hajiya ta ɗauke ta ta ɗora kan ƙafafuwan ta ce, "To zan fassara miki. Amma me ya albashi na tunda ummarki ta ƙi ta koya miki, ni ma ba zan koya miki ba." Yusra ta ce, "Kawai ki faɗa zan baki ko ma me kike so." Hajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Abin da muka faɗa shine ce mata nai. Zaran inna yanzu dai inna ta haƙura ta bar mana ke. To ya kika baro inna, ya jikin nata ya yi sauƙi? Shine ta ce min jiki da sauƙi, na ce to Allah ya ƙara lafiya. Shine fa abin da muka ce ba wai gulmarki aka yi ba." Tana faɗin haka tare da lakato hancin Yusra. Yusra ta yi dariya tare da ƙara lafewa a jikinta. Zara da Nusaiba kuwa murmushi kawai suke yi. Nan Nusaiba ta ba Hajiya saƙon da Umma ta ba su, Hajiya ta karɓa tana washe baki. Ta buɗe ta ga meat pie ne tana sa wa Umma albarka. Dan har ranta tana jin daɗin yadda ta yi sa'ar suruka kamar Umma wacce koyaushe cikin son kyautata mata take. Sai gurin ƙarfe 8 sannan suka dawo gida. Sun samu Saifuddin zaune shi kaɗai a falo yana jiran fitowar Umma daga kicin da ta je haɗa mishi ruwan Lifton. Sau ɗaya da suka kalle suka kau da kai suka wuce ko gaida shi ba su yi ba. Daga Zaran har Nusaiba wacce ke rungume da Yusra kan kafaɗarta ta yi bacci. Har suka shige Saifuddin kallon su yake yana mamakin wani irin kalar raini ne su gan shi su wuce shi ba tare da sun gaida shi ba. Ya kalli Umma ransa a ɓace wacce isowarta kenan ta fito daga kicin. Ya ce, "Umma, wai ni yaran nan ni za su raina wa hankali? Su shigo su wuce ba tare da sun gaida ni ba, kuma sun gan ni ba wai ba su gan ni ba." Umma da ke kallonsa ta ce, "Su wa kenan?" Ya ce, "Nusaiba da wannan banzar yarinyar mana. Ban san daga gidan uban wa suke ba har wannan lokaci haka." Zama Umma ta tare da ajiye kofin da ke hannunta tana kallonsa. A nutse ta ce, "Ka yi haƙuri zan musu magana, ba su kyauta ba. Amma kai ɗin ne ka cika musu amma kai ɗin ne ka yi musu tsauri Saifuddin. Ita Zara kwata-kwata ma ba ka amsa gaisuwarta."
Saifuddin ya ce ko ba na amsa gaisuwarta shine don tsabar raini za su shigo su wuce ni ba tare da sun gaida ni ba kamar sun ga wani dutse. Har su kalle ni su kau da kai. To daga yau ko gaisuwar Nusaiba ɗin ma ba na so, tunda akan wannan bazar yarinyar za ta ɗauki fushi da ni. Daga haka ya ɗauki kofin da Umma ta ajiye masa ya tashi ya fita ransa a ɓace. Umma da ta bi shi da kallo ta girgiza kanta, kana ta tayi ta nufi ɗakin su Nusaiba. Fuskar ta a ɗaure take kallon su, kowannensu yana ƙoƙarin cire kayansa. Ta ce kan me za ku shigo ku wuce ba tare da kun gaida yayanku ba? Dukkansu shiru suka yi. Ta ce da ku nake magana, ko ba kwa ji na ne kuka yi min shiru? Nusaiba fuskar ta a ɗaure ta ce dama da mutum a falo, ai mu ba mu ga kowa ba. Umma ta ce ba na son shashanci Nusaiba, wannan ba tarbiyyar da na baki ba ce. Tun wuri ki sauya, don ba zan ɗauki wannan shashancin ba. Ke kuma Zara shine har da biye mata ko? Zara da ko kaɗan ba ta son faɗa kamar za ta yi kuka ta ce inna ko na gaida shi fa ba amsa yake yi ba. Umma ta ce amma Zara ai na gaya miki ko baya amsa ki ci gaba da gaida shi. Da sannu zai ringa amsawa kin ji? Haƙuri za ki yi. Zara ta gyaɗa kanta yayin da Nusaiba ke cewa Umma sai kin ji irin zaginta da yake yi a ɗazun da za mu fita. Dan kawai sun ci karo da ita bata sani ba shine zai riƙa zaginta. Har da cewa wannan gidan ba gidan ubanta ba ne. Da na masa magana kan ya daina haka bai dace ba sai ya dawo kaina yana ta min masifa. Umma ta numfasa a ranta tana faɗin ya ta iya da halin Saifuddin tunda gado ya yi abun sai addu'a. Sannan a fili ta ce duk abin da ya dai yayanku ne, ku yi haƙuri ku ci gaba da yi mishi biyayya kun ji. Zan mishi magana ya rage masifar nan da yake muku. Dukan suka gyaɗa mata kai suka yi alamar sun ji, sannan ta fita daga ɗakin. Wajen ƙarfe 8 Saifuddin ya dawo gidan bai samu kowa a falo ba. Hakan ya sa ya haura sama zuwa ɗakin Umma ya mata nokin ta fito. Wacce tana fitowa ta ce a'a Saifuddin kai ne? Yanzu ka dawo? Ya ce Umma yanzu na dawo, na raka Jamil ne Kedi wajen kakarsa babu lafiya. Ta ce ya jikin nata? Ya ce da sauƙi, dama asmar ta ce ta tashi. Umma ta ce to Allah ya ƙara sauƙi. Ya ce amin. Sannan ya ce Umma abincin mutum biyu nake so, zan samu? Ta yi maganar ne yana ɗan sosa kanshi. Hakan ya sa Umma ta kalle shi da kyau sannan ta ce kai da waye? Ya ce ni da wani baƙo ne. Cikin kallon tuhuma ta ce kai da Sofi dai ko? Cikin waskewa ya ce haba Umma wace Sofin kuma, abokina dai. Gaban rigarsa ta nuna ta ce wannan abun fa ina ka same shi, ko abokin naka ne ya maka? Kallon gaban rigar tashi ya yi ya ga kiss ne a jiki. Sosai kuwa a jikin rigar tunda rigar fara ce. Kuma ya manta bai sauya rigar ba ya fito. Duk bakin Sofi ne ya ɓata rigar. Ransa a ɗan ɓace ya lumshe idon shi kana ya buɗe su akan Umma. Ya ce kai Umma me kuma ya kai idon ki a nan? Sofi ce ta min kuma ba wai da wata manufa ba. Rai ɓace Umma ta ce in ban da iskanci da wace manufar ma to za ta yi maka kiss iye? Ita matarka ce ko me? Ta nuna shi da yatsa ta ce bari ka ji in gaya maka Saifuddin. Muddin ka ce za ka biyo lalaci irin na Turawa to wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya ni da kai. Sam ba zan yarje maka wannan iskancin ba. Tun wuri ka sauya. Karatu a Ingila hauka ne? Ai ga Jamil nan na ga tare kuka yi karatun amma shi sam baya iskancin da. Cikin yanayin damuwa Saifuddin ya ce wayyo Allah, Umma wallahi abin da kuke tunani ba shi ba ne. Ni fa ba yaro ba ne, na san abin da nake yi. Umma ta ce shikenan tunda kai ba yaro ba ne ka ci gaba da yin abin da kake in daidai ne. Sai kuma ka ɓace min da gani in daina ganin ka a nan kafin abbanka ya dawo ya ganka da wannan abun kunyar a rigarka. Kallon Umma kawai Saifuddin ya ba tare da ya ce komai ba ya wuce kamar yadda ta ce. Ta bi shi da kallo har ya fita. A ranta sai addu'a take mishi Allah ya shirye shi. Tana jin lokacin da ya ja motarsa ya fita daga gidan. Ta girgiza kanta kawai sannan ta koma daga ciki. Washe gari da safe wurin ƙarfe 10 da mintuna su Zara suka dawo daga Islamiyya saboda dama da safe 8 suke zuwa su dawo 10. Da shigar su ɗaki Nusaiba ko hijab bata iya cirewa ba ta faɗa kan gado. Dafa da cikinta tana kuka saboda yanda yake mata ciwo. Sai sannu Zara ke mata wacce ta ajiye jakar Islamiyyar ta sannan ta cire hijab. Ta ninke ta sa a wardrobe da niyyar za ta je ta sanar da Umma halin da Nusaiba ke ciki. Sai ga Umma ta shigo ɗakin. Kafin ta ce komai idon ta ya sauka kan Nusaiba da ke kwance kan gado tana juyi.
Ga kuka da take ta faman yi. Sai da ta girgiza kanta sannan ta je ta zauna kusa da ita tana kallon ta. Ta ce, jiya da kuka dawo daga shopping kin sha alawa da yawa. Ko? Alƙawarin da kika yi wa abbanki kenan? Cikin muryar kuka ta ce, Allah Umma, ni kwata-kwata ban sha ba. Kawai wani biskit na ɗauka na ci kuma ba da yawa ba, ki tambayi Zara. Umma ta ce, to na ji, tashi ki sha magani ki kuma yi gaggawar kintsa kanki. Ba musu ta tayi zaune tare da cire hijab ɗin jikinta. Umma ta buɗe bedside drawer ta ciro magani. Da akwai ruwa a ajiye a gefe dama, ta zubo mata ta ɓallar mata maganin. Ta karɓa ta sha. Sannan ta tayi ta shiga banɗaki domin yin wanka. Umma ta kalli Zara ta ce, tashi mu je ki yi wa yayanki breakfast. Tun ɗazu na jiran shigowarsa ko zai shigo amma na ji shiru. Gashi jiya ya ce min yana da baƙo. Nan suka fita suka bar Yusra na cire uniform ɗin jikinta. Ko da Zara ta tafi ɓangaren Saifuddin sai sallama take yi har da knocking amma shiru ba amsa. Sai kiɗan music da ke tashi a hankali. Kamar ta juya sai kuma ta kai hannunta cike da tsoro ta murɗe handle ɗin ƙofar. Ai kuwa ƙofar ta buɗe a hankali ta shiga haɗe da sallama a bakinta. Bata ƙarasa sallamar ba, da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta. Ta kuma buɗe ido a tsorace. Ganin Sofi hakan nan ba komai a jikinta daga ita sai ɗan pant. Sun fito daga ɗaki ita da Saifuddin. Tana runguma a jikin shi. Yana sanye da ɗan guntun wando wanda ya manne masa a jikin. Hannun Sofi riƙe da nashi, yayin da shi kuma hannunsa ke riƙe da ƙugun Sofi. Zara da ta yi mugun gani ihu ta saki tare da sakin breakfast ɗin da Umma ta aiko ta da shi da ke cikin basket ɗin ta fita a guje. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.